Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Salamu alaikum. Ina sanar da 'yan uwana 'yan Tijjaniya, masoya Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas, masoya Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mun shigar da ƙara kotu a can jihar Kano saboda a dakatar da zage-zagen da ake na waliyai. Saboda shehunanmu sun ba mu tarbiyya akan cewa kar mu rinka ɗaukan doka a hannunmu. Amma idan muka ga gwamnati bata shiga ta kama wannan yaro da ya zagi wayannan bayan Allah ba, aka kai shi gaban hukuma aka hukunta shi ba, don su zama izina ga duk wanda suke da niyan wannan zage-zagen, to za mu fara ɗaukan doka a hannunmu. Amma yanzu muna biyayya wa malamanmu ne, sun ce mu rinka bin dokan ƙasa. Amma in ba haka ba, Maulana Sheikh yana da al'umma da yawa masoya waɗanda suna shirye da su miƙa rayuwansu, su miƙa ransu saboda ba shi kariya, domin su san kare martaban addinin Musulunci yake yi, kare darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Wanda zai zo ƙarara ya kama sunan shi ya zaga, ko ya kama sunan shehunnan sannan ya zaga, neman tada hankali yake. Wallahi in kuka bari muka fara fitowa akan wannan abun, ba za a sake samun zaman lafiya ba. Don haka za mu je kotu yadda doka ta ce, a kama waɗannan yara a hukunta su. Mun shirya dukkan evidence. Ɗazu na gama magana da lauyoyina, na tura musu, mun sassaka hannu, mun shirya tsab, za mu shiga kotu don mu bi doka. Amma in wallahi ba a yi mana adalci ba, nan gaba duk wanda ya sake zagin Shehu Ibrahim Inyas, ko ya sake zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, ko ya sake zagin Shehu Tijjani, ko ya taɓa wani abu na darajar Manzon Allah, ko da me ya fake, wallahi sai mun je mun kashe shi. Wallahi sai mun haɗu mun je mun ƙona masallacin shi, mun yanka shi tsoka tsoka, in dai ba ɗauki doka ba, in dai gwamnati ba ta ɗauki doka ta hana wannan iskancin ba. Don haka yanzu za mu bi doka ne, mun ba wa mutanen mu haƙuri, kar kowa ya ɗauki doka a hannun shi. Amma yanzu in mun je kotu muka ga an mai da abin shiririta, ba a kama su aka hukunta su ba, aka taka musu burki, aka ja layi, aka hana kowa zagi ba, wallahi in muka fara ɗaukan doka a hannunmu, zaman lafiya kuma ya zo ƙarshe kenan. Wanda kuma ba fata muke ba, kuma ba ma kira zuwa ga tashin hankali. Mu fara bin doka yadda ta shimfiɗa, sai in mun ga abin ya gagara ne. Duk wanda ya sake zagin Shehu Ibrahim, wallahi wallahi tallahi, mun rantse da girman Alkur'ani, har inda yake zagin, har masallacin shi za mu je mu ƙona, za mu je mu kama shi, za mu je mu yanka shi, mu masa kaca-kaca. In dai mutum ya zagi Manzon Allah ko kuma ya zagi wani shehin mu, wallahi za mu ɗauki hukunci a hannunmu. Abu ya zama kawai yayi, mutum yana so ya yi suna sai ya kama zagin shehunnai, in yana so a san shi sai ya kama cin zarafin ɗariƙun sufa, ya rinka zagin sufanci. Ka je ka yi addinin ka, amma wa ce ka zagi wani ko ka ci zarafin shi ko ka ci mutuncin shi? An gaya muku in muka fara fitowa zanga-zanga za a zauna lafiya ne? Sai dai a karar da mu, a ɗaure mu duka. Amma akan darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan darajar Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko ɗaya daga cikin manyan shehunan mu da ake cin zarafin su, wallahi azimi ba za mu ɗaga kafa ba, sai dai a karar da mu. Salamu alaikum.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.